An gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Illela. An gudanar da zaɓen ne cikin nasara da kwanciyar hankali, inda aka cimma matsaya ta hanyar consensus domin zaɓen sabon shugaban jam'iyyar a matakin ƙaramar hukumar Illela. A yayin taron, mambobi da shugabannin jam'iyyar sun nuna cikakken haɗin kai da fahimtar juna, wanda hakan ya baiwa Ibrahim Waziri damar samun nasarar amincewar kowa a matsayin wanda zai jagoranci jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Illela. Zaɓen ya gudana ne ta hanyar consensus, ya kuma nuna yadda jam'iyyar ke da tsari mai kyau da kuma kishin haɗin kai domin kaucewa takaddama tare da tabbatar da zaman lafiya a tsakanin mambobi. Bayan bayyana sakamakon zaɓen, sabon shugaban ya jaddada wa mambobin jam'iyyar cewa bisa wannan gagarumin amana da suka ɗora masa, tare da bunƙasa ayyukan siyasa a ƙaramar hukumar da kuma tabbatar da nasarar APC a zaɓuka masu zuwa.
In taya Alhaji Musa Sarkin Alaru murna, domin duk wanda Allah ya ɗora ma nauyin jama'a kuma Allah ya gwada mai ya sauke wannan nauyi lafiya, babu ɓaci, babu kora, wa'adi ya cika bisa ga aya ta Ubangiji, dole a taya shi murna. Alhaji Musa ya yi ƙwazo, kuma wannan taro kaɗai ya ishi misali na irin nauyin da yake ɗauke da shi na jama'a. A shekaran jiya mun taho nan, an yi congress na mazaɓu 11, kuma an yi lafiya lau, an ƙare lafiya lau. Vice Chairman Musa Taylor Gidan Hamma, Vice Chairman. To sai uban tafiya. Chairman APC Illela Local Government, Ibrahim Waziri. Ibrahim Waziri.
A nasa jawabin, tsohon shugaban jam'iyyar a ƙaramar hukumar Illela, Alhaji Muhammad Musa Sarkin Alaru, ya yi jan hankali ga sabon zaɓaɓɓen shugaban da ya yi aiki bisa gaskiya da riƙon amana.
Ba mu shawara a je a yi sasanci a cikin wannan jam'iyya ta mutu APC. Sasancin nan da za a yi hanya ce mai sauƙi, wanda ce ba hanya ce ta harkar zaɓe za mu yi ba. Don haka aka ce mutanen da suke riƙe da mukammai a cikin wannan jam'iyya su ne za a je a sasanci a kansu, saboda mutane su sani duk wanda suka isko wurin ga dama yana da mukami cikin wannan jam'iyya. Ba yau ba ne aka ba shi jam'iyya aka ba shi mukami, dama suna da mukammai, kuma lokaci ya zo na wasu mu, lokaci ya ƙare na lokacin ta da aka ba su na ci gaba. Haka aka ce a dawo cikin jam'iyyar nan, mu matsayin mu shugabanni mu zamna mu caccanza ma kowa wurin da dace a canza mai. Ya ga muka cewa waɗanda aka gani tsaye yanzu tare da su shugabansu, mun yi dogon nazari da tunani cewa suna iyawa, kuma san suna iyawa. Gwargwado muna ganin sun ɗan koya.
Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto a tarayyar Najeriya.